Kamar yadda kuke gani, waɗannan wayoyin iPhone ne daga kamfaninsu. Wannan iPhone 11 Pro Max, wannan kuma iPhone 12 mini. Da yake wannan ƙaramin size ne, wannan kuma iPhone 11 ɗin babba ne, babban size ne. Wannan wayar iPhone ce, iPhone 12 mini. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku abubuwan da ya kamata mutum ya duba sosai kamin ya sayi waya iPhone, saboda irin matsalolin da ake samu tsakanin masu saye da masu sayarwa na wayoyi a wannan zamanin. Sanin kanku cewa iPhone babbar waya ce, sannan kuma waya ce mai tsada sosai. Da wannan ya kamata mu yi bidiyo domin mu nuna ma al'umma irin abun da ya kamata su duba a cikin iPhone kamin su sayi, kada ya zamto cewa an sayi abun da bai da kyau. Na farko dai, kamar yadda kuke ganin wannan waya, iPhone 12 ce ƙarama mini. Da ita zan yi amfani domin nuna ma masu kallon mu wasu muhimman abubuwa da ya kamata su dinga dubawa kamin su sayi iPhone. Kowace irin iPhone, ko iPhone 5 ce, ko iPhone 6, ko iPhone 7, ko 8, ko 10, ko 11, ko 12. Kowace irin iPhone tana da waɗannan abubuwan da zan nunawa. Na ɗaya, za ka shiga setting. Idan ka shiga setting, sai ka shiga Bluetooth, ka yi turn on ɗinai. Bluetooth yana daga cikin abun da ke ba iPhone matsala. Wanda yake da Bluetooth ne take connecting AirPod, da Bluetooth ne take connecting headphone, da Bluetooth ne take connecting Xender, ka tura abubuwa tsakanin iPhone da Android, da Bluetooth ne take connecting da computer. To bayan ka buɗe Bluetooth ɗinka, then sai ka testa ka gan shin yana connecting ko bai connecting. Da yawa za ka samu iPhone wadda Bluetooth ɗinta yakan buɗe amma kuma bai connecting. Da wannan AirPod ɗin zan nuna mana cewa wannan yana yi ko bai yi. Wannan ya nuna cewa wannan Bluetooth ɗin yana yi saboda ya riga ya kama wannan AirPod ɗin. Kamar yadda kuke gani ga nan AirPod, Apple AirPod. Wannan ya tabbatar da cewa wannan Bluetooth ɗin yana yi. Then sai ka kashe Bluetooth, ka yi ta back. Sai ka sake duba wani abu, shine me, wannan abu mai alamar jirgi, airplane mode, wanda da shine kake turn off gaba ɗaya network ɗin waya, sannan kuma kakan iya ka kunna daga baya. Bayan shi kuma akwai mobile data wanda za ka kunna ka tabbatar da cewa eh lallai tana connecting da internet ko ba ta connecting. Kun ga message ne ya shigo. It means kenan akwai internet connection. Sai ka kashe, ka yi back. Bayan shi akwai hotspot. Hotspot abu ne mai muhimmanci wanda kake iya connecting internet tsakanin waya da waya ko tsakanin waya da kwamfuta. Akwai battery health wanda za ka duba, shi ma abu ne mai muhimmanci saboda ka tabbatar da irin amfanin batirinka da kuma irin ƙarfin batirin waya kamin ka sayi. Bayan shi akwai camera, wanda yake sanin kanku na cewa camera tana daga cikin abun da a main objective na sayan iPhone. Akan sayi iPhone saboda kamarar ta. Za ka iya duba ka gani, eh lallai of course wannan kamarar tana yi. Saboda gashi nan yanda kuke gani lafiya lau, har da bidiyo ma gashi nan lafiya lau, ga zoom normal. Sannan na I forgot front camera, za ka iya duba front camera, shi ma again abu ne mai muhimmanci a cikin iPhone. Akwai charging port wanda idan da USB sai mutum ya testa ya gani, shi ma abu ne mai muhimmanci a wurin sayan iPhone. Bayan haka bari mu dawo setting. Akwai daga cikin abubuwan da za ka duba nan bayan mobile data da sauransu, akwai sound na speaker. Sound and abun nan. Yanda za ka duba cewa eh lallai speaker iPhone ba ta rawa, lafiya lau take.
Wannan button ɗin, muting button, silent button, wanda yana da muhimmanci sosai mutum ya duba shi kamin ya sayi iPhone. Yana yi ko baya yi? Da yawa za ka samu iPhone wanda nata baya yi saboda ya lalace. Akwai madannin ƙara volume da kuma madannin rage volume. Su ma abin dubawa ne a duk lokacin da mutum zai sayi iPhone. Da power button abin dubawa ne su ma idan mutum zai sayi iPhone. Babban matsala shine idan ka sai iPhone wanda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan bai yi, to dole sai ka kai ta wurin masu gyara. Sannan masu gyara dole za su buɗe ta. Ita kuma iPhone tana da wani abu. The moment an ka buɗe ta, to darajarta da kadararta ya rage a hannun 'yan kasuwa. Shi yasa ake so ka bincika waɗannan abubuwan masu muhimmanci, ka tabbatar da cewa lafiya lau suke kamin ka sayi iPhone. Saboda idan ba haka ba, bayan ka sayi daga baya ka fahimci ba su da kyau ko akwai wani matsala da ita, to ka kai ta wurin gyara za a buɗe ta. Idan kuma aka buɗe ta, darajarta ya rage a kasuwa. Dole idan ka je saishe ta za ka faɗi kuɗi sosai ba ƙanana ba. Da wannan insha Allahu zan tsaya a wannan bidiyon. Zuwa gaba za mu sake kawo muku wasu kuma muhimman abubuwa. Bayan haka, in wannan ne karon farko gare ka da kake kallon wannan bidiyon, to kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, kuma ka danna like, ka danna ƙararrawa. Saboda a duk lokacin da muka ɗaura wasu videos, insha Allahu za ku gani.
Domin ba wai ka sai iPhone ba ba su yi, a'a, ana iya a gyara su. Amma idan aka buɗe iPhone ɗin da sunan gyaran wayannan abubuwan, to wayar za ta rage daraja a kasuwa. Idan ka sai ta 500,000, aka buɗe ta aka gyara mata volume ɗin, button ɗin volume, to idan ka kai ta kasuwa, sanadiyyar wannan buɗewar da aka yi za ka iya rasa ₦100,000 gare ta, ko kuma ka rasa 70,000 da makamantansu. Kun ga kenan faɗuwa ta mai girma wanda ya kamata ce duk mun duba irin wayannan matsalolin. Sannan bayan haka, a nan za mu tsaya insha Allah. A next video ɗinmu za ku samu wasu muhimman abubuwa da sirrika dangane da iPhone wanda za su taimaka muku domin sanin wace irin waya ya dace in sayi da kuma wace ce ba zan siya ba.